Kamar yadda ya gabata a wancan sati cewa abinda huɗubar ta ƙumsa ma ba a iya samun dama an yi bayani ba. Huɗuba a dunkule tana yi mana bayani ne akan cewa addini, kishin addini yana gaba da kishin ƙasa. Kishin addinin Musulunci gaba yake da kishin ƙasa. Hasali ma addinin ne ya koya mana kishin ƙasar, ba ita ƙasar ta koya mana kishin addini ba. Ya kamata mutum ya san abin da yake yi. Addini babu abin da bai zo da shi ba. Ya zo da kishin ƙasa, ya zo da kishin gari, ya zo da kishin al'umma, ya zo da kishin kai, ya zo da kishin mutunci. Kai, babu abin da addini ya bari. Idan mutum yana zaton akwai abin da babu a cikin addini, to kamar yana tuhumtar Allah ne da gazawa. Idan mutum yana zaton akwai wani abin da babu shi a addini, babu ko shakka wannan tuhumtar Allah ne kai tsaye da ainihin gazawa. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu, ya kuma tsare mana imaninmu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya gyara mu, ya gyara zuciyarmu. Fitintunu da Annabi ya mana bayani za a samu a ƙarshen duniya, za a samu matsaloli. Mutum ya wayi gari yana mumini, a kawo wata magana bai san haɗarinta ba, ya karɓa, ta mai da shi kafiri. Ba za a kai yamma ba face ya zama kafiri, saboda bai san haɗarin ba. Shi abin da yake gani abu ne mai kyau aka kawo, alhali kuwa ɗaya ne daga cikin munanan abubuwa wanda ake ainihin ƙoƙarin a yaɗa su ko a cusawa al'umma su domin faɗa da yin, wato faɗa da addinin Musulunci, kamar yadda za mu iya gani kai tsaye. Allah ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun mai ɓatar da shi. Wanda ko Allah ya riga ya ɓatar da shi, duk yadda za ka yi ba ka iya shirye da shi. Muna shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ‘yan uwa, kafin mu wuce kai tsaye, ɗan kalma ɗaya zuwa biyu. Mu sani cewa wannan tsarin da muke tafiya a kai, tsarin da ake kira tsarin demokuraɗiyya, ba za mu taɓa samun yadda muke so ba. Kullum sai mun ga abin da ba mu so. Dalili kuwa, tsari ne da yake cin karo da tsarin Ubangiji. Tsari ne da yake cin karo da tsarin Allah. Idan Allah ya ce a yi, sai tsarin ya ce kada a yi. Idan Allah ya ce kada a yi, sai tsarin ya ce a yi. To tunda wannan tsarin shi al'umma ta ɗauka za ta yi, to kuwa duk wanda ya aikata yadda yake so sai ya ga yadda baya so. Ni dai na san duk wanda ya kai shekara 30 a duniya, daga 1999 zuwa yau, ya san irin bala'in da ake ciki. Daga 1999 da aka fara wannan jamhuriya. To ita kuma haka demokradiyya take. Kullum kamar za ta yi maka abin kirki, amma tana cusa ka cikin fitina da ta fi ta jiya. Gara jiya da yau, kullum gara jiya da yau. Kai ka san a zo lokacin da za a ce gara Buhari, ka kusan bala'i yayi bala'i. Ko ba haka ba? A fito daga wancan yanayi, ana ƙoƙarin a samu sauƙi, a shiga wani yanayin da za a ce gara jiya. To haka demokaradiyya take. Idan wannan ya shuɗe, wanda zai zo za a ce gara wannan. Ita demokaradiyya haka take. Wato kar ka ɗora wa kanka burin abin da ba zai samu ba, domin sa ran ƙoshi shi yake kawo jin yunwa. Sa ran abubuwa za su gyaru shi ke sa ka sa ranka, ba gyaruwa za su yi ba. Idan ka lura, waɗanda suke tafiyar da abun yau, a tambaye ka ce duka cikin 'yan demokaradiyyar nan da ke tafiyar da mulkin al'umma ta kowane gefe, tun daga executive ne zuwa ɓangaren majalisa ne, waye wanda yake da cikakken hankali da zai kawo shawara a zuwa bi Allah?
Wanda zai ce a dawo a bi Allah, waye mai hankali da zai gane, kai jama'a, ku zo mu bi Allah? Ka je ka duba kissan waɗancan mutane na cikin Alƙur'ani da Allah ya gaya mana, waɗanda Allah ya kawo ruwansa daga sama. Ƙasan nan ta Allah ce, Allah ya kawo ruwa daga sama, suka yi noma. Mahaifinsu ya saba duk sanda ya noma sai ya cire wani abu ya ba talakawa. Wannan karan suka ce, ku zo mu lallaba mu girbe abinmu cikin dare, kada ma talakawa su san mun girbe. Ba su san inna ma tunsaruna wa turzaquna bi du'afaikum. Allah yana taimakon ku ne, yana agaza muku saboda masu rauninku. Wannan alkhairin da baban yake yi shi ya tsara arzikin gidan. Ranar da suka je don su girbe da asusubahi ko kafin da za a zo za a tadda ba abincin, sun kwashe. Wannan ita ce niyyarsu. Da suka isa wannan guri, Allah ta'ala ya kawo mala'iku sun ƙona gonar, komi ya lalace, ba su samu ko ƙwara guda ba. Sai suka ce, kai, inna ladallun, bacewa muka yi, ba wannan bace gonar mu. Sai wani ya ce, a'a, mu gaya kanmu gaskiya, bal nahnu mahrumun, Allah ne ya hana mana, ya amsa abinsa ne. Bal nahnu, wato kaga mai hankali kenan. Qala awsatuhum, guda daga ciki ya ce, laula tusabbihun, ina ma da ku ji tsoron Allah, ku tuba zuwa ga Allah, ku ambaci Allah, komawa ga Allah. Ashe ba yadda za al'umma ta samu sauƙi sai ta koma gawa ga Allah. To kaji, za ka ji karatun ba daɗi, to amma haka yake, kuma dole haka za a karɓe shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Abu na gaba, muna samun matsaloli daga mawaƙanmu masu harkoki na waƙe-waƙe. Ba na so in yi dogon magana akan wannan, amma dai a saninmu mawaƙanmu na gargajiya irin su Ɗan Ƙwairo da su Shata da sauransu sun yi amfani da harshensu wurin kawo al'umma su ci gaba ne. Ba su yi amfani da harshensu ba wajen cin mutuncin mutane da kuma ƙoƙarin danne al'ummarsu ko lalata al'ummar. Don haka kaga wancan mawaƙi na kudu wanda ya je ƙasar waje aka gayyace shi, mai sunan shi? Davido. To wannan Davido wato ɗa ne ɗan arziki, kuma iyayensa sun iya haihuwa, sun haifo ɗan ƙwarai wanda ya je ya ga Allah ya ɗaukaka shi, ya tafi duniya. Da ya je duniya sai ya koka wa duniya cewa a gidanmu an sace yara 47. Bai faɗi na nan gefen ba, nasu kawai ya faɗa, kuma ni bai ban haushi ba. Da ƙwarai kuwa, ya ce an sace mana yara 47, ku kawo mana ɗauki, ku matsa wa gwamnati a fito mana da yaranmu. Daga can aka matsa wa gwamnati ta fito musu da yaransu, kuma aka fito da yaran salin alin. Mu ko namu na can a riƙe, saboda mu mawaƙanmu sun taƙaita ne ga zagin mutane da cin mutuncinsu da yin bambaɗanci da bara. Shi kuma wancan mawaƙi ne na yaran naku mai capacity. To Allah ta'ala ya ba mu iko a gyara. Kaji, wai Bahaushe ne ce ala wadaran naka ya lalace. To kaji, to in naka ya lalace me ya kai? Yan uwa, kamar yadda bayani ya gabata, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri. Allah ya ce wa manzon mu Annabi Muhammad, sannan muka ɗora ka akan shari'a. Ita kanta kalmar shari'a da yawa sun jahilce ta. Ma'ana muka ɗora ka akan wani tsari, akan wani bagire, akan wani turba wanda in ka bi shi za ka kai, in ka sauka a kai to fa ka tafi kenan. Sai Allah ya ce wa manzon mu Annabi Muhammad, fattabiha, ka bi wannan tsarin, ka bi wannan bagire, wala tattabi ahwa allazina la ya'lamun, kada ka bi son zuciyar jahilai waɗanda ba su san daidai ba. Duk inda aka ce jahilanku suke tafiyar da al'amuranku, to lallai sai dai a yi muku jaje, amma kun shiga uku. Eh, jahilanku suke tafiyar da lamarinku, to sai dai a muku jaje, amma kun shiga uku. Allah ya ce mun ɗora ka akan wata hanya, wani tsari na addini, kada ka yadda ka sauka, ya kai manzon mu Annabi Muhammad, ya kai mabiyin manzon Allah, kada ka yadda ka sauka daga shari'a. A kasuwancinka bi tsarin Ubangiji, a zaman aurenka ka bi tsarin Ubangiji, maƙwabtakanka ka bi tsarin Allah, in za ka yi mulki yi a kan tsarin Allah, Duk abin da za ka yi, ka yi a kan tsarin Allah, sai Allah ya kawo ma taimako. Amma daga lokacin da bawa ya sauka daga tsarin Ubangiji, ya ɗauko dubararsa yana ganin za ta ɓulle, wannan layi ne da baya ɓullewa. Wannan ita ce gaskiyar lamari. Allah Ta'ala ya ce, "Likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja." Dukkanin al'ummomi, tun daga Annabi Nuhu alaihi salatu wa salam har isowa ga manzanmu Annabi Muhammad. Allah Ta'ala ce dukkaninku mun ɗora ku akan shari'a da kuma tsari. Babu wani annabi da baya da shari'a. Kowane annabi yana da tsarin shari'a. Matsalar da ake samu, mutane ba sa karatu, ba sa karatu. Amma da kana karanta ko da nan kusa, shari'ar da daga ita sai namu ita ce shari'a ta Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Yana nan cikin littafin shi nan nan kusa, ko da ɗan ƙaramin Bible da ake bamu mu sa aljihu, ka je ka duba mai aka ce. Ka je ka duba Book of Matthew chapter 5 verse 27 to 31. Cewa aka yi, "If your right eye causes you to sin, pluck it out and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell. If your right hand causes you to sin, cut it off and cast it from you, for it is more profitable for you that one of your members perish than for your whole body to be cast into hell." Ashe kaga babu wata shari'a da take wani sabuwa, abu ne wanda Allah ya faɗa, sai dai ko mutum bai sani ba ko kuma son zuciya. Amma tsarin annabawa shari'a ce guda ɗaya, a iya samun 'yan bambance-bambance na sauƙi da Allah ya yi daga wata al'umma zuwa wata al'umma. Wannan ana samu kamar yadda muke ainihin gani. ‘Yan uwa, waɗanda suke kace ‘yan mishan da shugabanninsu Yahudawa sun sani sarai cewa aƙida da kuma tunani na musulunci ingantacce shine babban makamin da musulmi yake da shi. Daga radda aka sauke musulmi daga kan aƙida, sai ya koma musulmin riga. Ana sauke musulmi daga kan aƙida, sai ya koma musulmin riga. Ba ya ƙyamar kafirci, ba ya ƙyamar kafiri. Bai yiwuwa Allah ya ce bai son mutum, kai ka ce kana son shi. Hankali ne ba ka da shi ko jahili ne kai? In Allah ya ce ban son wane, to tunda kai bawan Allah ne, ka ce to ni ma ban son shi. Me yasa Allah yake cewa bai son abin da ya halitta? Allah ya ce baya son azzalumai, bi ma'ana baya son halinsu. Idan Allah ya ce baya son kafirai, bi ma'ana baya son kafircinsu. Wannan ita ce abin da ake so ka gane. To wannan ake ƙoƙari a cire mana shi daga cikin zuciya, domin shi ne mafi girman makami. Don haka suka sanya alhawajis, duk wani abu, wato shamaki da zai shamakance tsakanin musulmi da samun ingantatta aƙida, ta yadda ana kashe musulunci yana kallo. Allah Ta'ala ya ce, "Wala yazaluna yuqatilunakum." Waɗanda ba ku ba, in ji Allah fa, ba za su gushe ba suna yaƙar ku hanya iri-iri, su yaƙe ku ta tattalin arziki, su yaƙe ku ta ɓangaren ilimi, su yaƙe ku gaba da gaba, kai ba za su gushe ba suna yaƙar ku bi shattal wasa'il, ta kowace irin hanya, hatta yardukum an dinikum in istata'u, har sai sun raba ku da addinin ku idan sun samu dama. In ka ga ba a raba ka da musuluncin nan ba, ba a samu dama ba ne. Amma a yau da ka kalli duniya yadda aka tasa musulunci a gaba, kasancewa so ake a gabayan musulunci, dama ne ba a samu ba. To kaji, to ba musulmi ba ne za ka gani yana cewa an ɗauko mataimakin gwamna wanda ba musulmi ba, ce an yi daidai, an yi adalci. To tunda haka shine adalci, a Kaduna an ɗauko wanda ba musulmi ba, mu ma mun yadda an yi adalci, kowa a shigo da shi a yi mulki tare da shi. An yi a Gombe, misali nake yi, mu ce an yi adalci. Wannan irin adalcin me zai hana a yi shi a Filato?
Ko ba haka ba? A ɗauko Kirista gwamna, a ɗauko Musulmi mataimaki. Kaga an yi adalci kenan. Ko adalcin nan Musulmi kaɗai suka iya, su waɗancan ba su da adalci? Me zai hana irin wannan adalcin a yi shi a Benue? Ko ba Musulmi can? Ko adadin su baya da yawa? Kaga kenan wannan ba adalci bane, compromise ne. Ku Musulmi ku yi, su kuma waɗancan ba za a tilasta su yi ba. Jama'a, mun lura? Mu ba mu ce kar a yi wa kowa adalci ba, a'a, a yi mulki a sako kowa a ciki, wannan mun yadda. Amma lokacin da za a yi a can, to can ma a yi. Wannan shi ake kira balancing kenan, an yi daidaito kenan, an yi abin da ya dace kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka, yan uwa, babu ko shakka, in dai wanda suke ba ku ba ne, ba za su gushe ba suna yaƙar ku, suna ƙulla muku makirci, kamar yadda Allah ya ce: "Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin." Wannan kan ba za a daina ba. Kamar ka ce menene manufarsu? Allah ya ce: "Yuriduna liyutfi'u nurallahi bi afwahihim." Abinda suke nufi su toshe hasken Allah ne da bakunansu, su soki Musulunci a jaridunsu. Yanzu idan aka ce Musulmi ya kashe waɗanda ba Musulmi ba, sai jarida ta rubuta 'yan ta'adda sun kashe mutane. Amma idan wanda ya kisan Kirista ne, sai a ce gunmen, wato 'yan bindiga, ba za a ce 'yan ta'adda ba. In Musulmi ne, 'yan ta'adda, amma idan wanda ba Musulmi ba, sai a ce 'yan bindiga. Ya aka yi wannan ya zama ɗan ta'adda, wancan bai zama ɗan ta'adda ba? Wannan bindiga ya ɗauka ya kashe mutane, tabbas ɗan ta'adda ne. Wancan ma bindiga ya ɗauka ya kashe mutane, tabbas ɗan ta'adda ne. Wannan shine abin da muke so a gane, kuma a yi haka ɗin. Amma da yawa za a ce maka mutum ne fa ya shiga masallaci a ƙasar Turai, ya ci gaba da harbi, ya kashe sama da mutum nawa? Sama da mutum 20 a cikin masallaci, suna zaune lafiya, yana ta bi yana harbe su. Amma da aka tashi rubuta report, cewa wani gunman, wani mutum ɗan bindiga. Wato har yanzu bai zama ɗan ta'adda ba. Ƙila sai ran da ya kashe Musulmi duka, ran nan ne zai zama ɗan ta'adda. Amma har yanzu bai zama ɗan ta'adda ba. Inda ko Musulmi ne, ko wuƙa ya ciro aka kama shi, tun da dai sunansa na Musulmi ne, za a ce an kama wani ɗan ta'adda da wuƙa. Haka za a faɗa. Wannan abin mu sani da gangan ake yi. Kwanan nan ai an yi tirka-tirka ko a majalisar ƙasa ne, wai fa rubutun da aka rubuta a hulan sojan Najeriya tun lokacin Sardauna, "Nasrun minallahi, victory is from Allah alone", shine ma'anarsa, victory is from Allah alone. Wai wannan ne wasu arnaku marasa kishi da rashin kan gado suka je wai a cire wannan abun a jikin hular soja. A to so nawa suka kai a cire rubutun ajami akan naira? An rubuta ₦5, wai a cire rubutun ajami. In an yi magana sai su ce wai Turanci shine general language. Ƙarya ne, yaren azzalumai ne. Inda muna da kishi ma da mun aje Turanci a gefe, saboda waɗanda suka kawo shi ai zaluntar mu suka yi, kuma sun zalunce ku, sun zalunce mu, ba wanda ba su zalunta ba a ƙasar. Da ƙyar aka kwaci yanci a hannunsu. Amma da yake waɗancan ba su da kan gado, abokan tafiya ne marasa hankali, haka dai ake tafiya. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin hanyoyin da suka biyo don cimma al'umman Musulmi, ji mata rauni, sun kawo tunani na fasluddini anil haya, a raba addini da rayuwa, addini daban, rayuwa daban. E, addini daban, rayuwa daban. Kamar yadda zaka ji kalaman jahilai da sakarkaru suna cewa ba ruwan Musulunci da siyasa. Kila ka taba ji ko? Ba ruwan Musulunci da me? Da siyasa. Da kaji mutum ya faɗi haka, in baka taba ganin jahili ba, ka ƙara gyarawa ka kalla, ka san wannan jahili ne. E, da kaji mutum ya ce ba ruwan Musulunci da siyasa, to ya buga wa kansa stamp cewa jahili ne shi, tabbas wannan babu shakka. To kaji, da ma cewa ya ba ruwan Musulunci da dimokuraɗiyya, to za mu fahimce shi, mu gane yana wata magana da za a karɓa. Amma kalmar siyasa ba ta fito ba sai a Musulunci, kuma a bakin manzanmu Annabi Muhammad. Ya ce: "Kanat banu Isra'ila tasusuhum anbiya'uhum." Annabi ya ce Banu Isra'ila Annabawansu ne shugabanninsu, suke tafiyar da siyasarsu, suke tafiyar da lamarinsu. Menene ma'anar siyasa? Ma'anar siyasa shine shugabanci. Shi yasa manyan malamai suka yi rubuce-rubuce. Daga ciki akwai wanda ya rubuta littafi a siyasatu shar'iyya fi islahin ra'i wa ra'iyya, tsarin siyasar wato ta shari'ar musulunci, yadda za a wato yadda za a gyara shugaba, a gyara wanda ake shugabanta. Da kuma wancan ɗaya littafin shi ma wanda Ibn al-Qayyim yayi a turuqul hukumiyya fi wato fi siyasati shar'iyya. Malamai sun yi rubuce-rubuce akan lamarin siyasa. Shehu Usman ibn Fodiyo, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama, yayi rubuce-rubuce akan menene siyasa da alaƙar siyasa da musulunci. Da haka in ka ce ba ruwanmu da siyasa, kamar kana so ka ce ba ruwanmu da shugabanci, mu je mu nemi wuri mu zauna a gida, a turo mana shugaba daga wani gari, shi ya san matsalarmu. Abin da kake faɗa kenan. Da haka siyasa musulunci ya kawo ta, amma ita demokaradiyya ita daban, musulunci daban. Wannan na yarda da kai, musulunci bai da alaka da demokaradiyya ko ta nesa ko ta kusa. Hasali ma demokaradiyya ita ce baliya da bala'i na kowace irin al'umma. Babu wata al'umma ko ƙwara ɗaya da za ta taɓa samun zaman lafiya ta ci gaba in tana demokaradiyya, domin tsari ne da ya zo da zalunci da rashin kan gado da ainihin yi wa Allah galatsi. Dole ko a ji babu daɗi. Allah ka gyara mana zukatanmu. Daga cikin kalaman da za ka riƙa ji daga wawaye, za su riƙa cewa ba ruwan malamai da siyasa, ba ruwan malamai da siyasa. Suwaye magada annabawa? Malamai ne. To idan annabawa ne ke jagorantar al'umma, wannan yana gwada maka cewa me? Lalle malamai ne za su ainihin jagoranci al'umma. Jama'a, muna gane wannan? Don haka malaman addini wanda suka san Allah, suka san manzon Allah, su ne suka cancanta su jagoranci lamarin al'umma. Duk yayin da aka samu wanda bai san Allah ba yana jagoranta al'amarin al'umma, to fa zai kai al'ummar rami ne. Kamar yadda da kansu sun faɗa cikin littafin su Khatar Yahud, suka ce idza qada al'a'ma a'ma ko wato mislahu fa sayasqutani ma'an fil hawiya. Idan makaho ya jagoranci makaho, a ina suka yi? Rami suka nufa. Ko ba ka ba? Ka taɓa ganin makaho na makaho ɗan jagora? A to ai ba fa'ida kenan. So don haka nan ba za a samu abin da ake so ba. Allah ya gyara zuciyarmu. Za ka ji mutum yana cewa ba ruwan addini da rayuwarka, addini daban, rayuwarka daban. A'a, mu rayuwarmu gaba ɗaya addini ce. Allah ta'ala ce kul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamatiya lillahi rabbil alamin. Ba rayuwarka ba, har mutuwarka ma akwai ruwan musulunci da ita. Ba wai rayuwarka ba, har mutuwarka akwai ruwan musulunci. To ta ina ne mutum zai ce ba ruwan musulunci da rayuwar mutane? Kowa ya abin da ya ga dama kenan. Ai malam, ko dabbobi aka ce kowa ya abin da ya ga dama sai rai ya ɓaci, bare ɗan adam. Na yi wannan misali miraran wa takraran. Yau da gwamnati za ta ce ta ba da awa ɗaya kowa ya abin da ya ga dama ba doka, ina mai tabbatar maka ɓarnar da za a yi a awa ɗayan nan, idan aka sawwara maka ita ba za ka iya kallo ba. Allah kaɗai san a cikin awa ɗayan nan mutum nawa za a kashe. Allah ne ya san a cikin awa ɗayan nan irin ɓarnar da za a yi. Ashe doka, nizam, shi yake tafiyar da mutane. Doka, a sanya tsari. Doka ji, ai ka je ka duba ko da traffic abin nan, ka je traffic ka gani. Idan aka ce abin traffic ya ɗauke, wutar ta ɗauke, ba ɗan sanda a wurin, ya kake ganin wurin ya dame? Kuma duk wanda yake tuka motan fa ba yaro ciki, kowa ya mallaki hankalin kansa, yana sama da shekara 18. Shi yasa ma aka ba shi license. Ba a baka license na tuƙi sai ka zama kana da shekara 18 zuwa sama. Wai masu hankali ne kawai, wuta ce mai ba da hannu ta tsaya, amma suka ruɗa gari ɗaya ɗaya, duk suka ruɗa gari. Wannan fa wai masu hankali ne fa, amma kalli abin da suka yi. To ya kake tsammani? Kawai akan hanya. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin tunanin da suka zo da shi, fikira ta matsayin tunanin mutum, matsayi na tunanin mutum, cewa al'aqlu wa dinu la yajtami'an, ba yadda za a ce addini da hankali sun haɗu. A'a, akwai abin da shi addini wurin shi daban, hankali kuma wurin shi daban.
Duk lokacin da ka yi aiki da hankalinka kaɗai wanda yake da ƙusuri, ɓarna za ka yi. A duk lokacin da ka ce za ka ɗauki lamarin addini ba tare da kuma kana haɗawa da hankalin da Allah ya baka ba, nan ma sai ka yi ɓarna. Da haka sai ka ɗauko hankalin, ka ɗauko addinin, ka ɗauko nassin, kana aunawa a daidai ina za a yi aiki da wannan, ina ne za a yi aiki da shi ta yadda al'amura za su tafi ta daidai. Dole abubuwan sai ka kalle su, amma suka nuna cewa abubuwa ne mabambanta. Daga cikin fikirar da suka kawo, miqyasu amalil insan, ma'auni na aikin mutum shine almaslaha. Duk fa Turawa ke saka mana wannan tunanin a cikin karance-karancensu da muke yi. Wai duk abin da za ka yi a duniya, ka kalli kawai menene amfanin da ni zan samu, ni kawai ya za a in samu amfani, mecece maslahata, me zan samu, tunanin me zan samu. Me ya kashe ƙasar nan in banda tunanin maslaha? Akwai abin da ya kashe ƙasar nan irin wannan? Idan mutum ya je majalisa, ba tunani yake baya za a gyara Najeriya, a'a, kafin shekara 4 nan in tafi me zan samu. In mutum ya zo gwamna, ba tunani yake ya gyara jiharsa ba, kafin in bar nan shekara 4 ko 8 me zan samu. Idan mutum ya zama kaza, tunaninsa me zan samu, maslaha. Shi yasa daga cikin abin da suka faɗa, wai as-sa'ada, jin daɗin duniya, shine ta haƙiƙu ko wato akbar qadarin min al-muta'il jasadiyya, ka iya ƙoƙarinka wato ka ji yadda kanka daɗi, ka ci abinci mai kyau, ka yi bulbul. Ɓangaren mata nan ma ka more, giya ma ka shata, duk abin da ka san zai sa ka more, ka more. To wannan shine wato ma'auni. Ai duk wanda yake ƙin shari'ar musulunci, limaza yakrahuna shari'atul islamiyya, duk wanda kaga yana ƙin shari'ar musulunci, wato yana ƙin a hana shi yin abin da ya ga dama ne, yana so a sake mashi mara, a sake mashi akala ya yi abin da ya ga dama. Shi ko ɗan adam Allah bai bar shi haka ba, sai da ya sanya mashi ƙuyudu. Wannan ƙuyudun kuma suna amfana shi. Daga lokacin da Allah ya ce wanda ya kashe a kashe shi, Allah ya kawo wannan ƙa'idar ya aje ne don wanda ya fi ka ƙarfi kada ya kashe ka. Allah ya faɗa haka ne don ka a kashe ka, ƙa'idar kai take karewa. Kuma kai ma an hana ka kashe wani domin a kare shi daga gare ka. Sai Allah ya ce kada wani ya kashe wani. Ka ji dalili da Allah ta'ala ya ce idan mutum ya yi sata a yanke masa hannu. Allah ya faɗi haka ne don ka a yi maka sata. Ba za ka gane haka ba sai wani ya ɗauke maka wayarka, duk bayananka na ciki, ka koma miskini. Sai wani ya ɗauke ma dukiyarka, sai wani ya talauta ka, za ka gane abin da haka ke nufi. Abin da ya sa aka ce wanda ya fashi da makami a yanke hannunsa da ƙafa, don kada wani ya zo gidanka ya maka ta'addanci. Sai Allah ya kawo wannan doka. Shin wannan doka tana kare mu ne ko tana cutar da mu ne? Me yasa kake so a sake ma akala ka riƙa kashe mutane? Me yasa? Ai shari'ar musuluncin da wanda zaka ji wani yana suka shari'a, ita shari'a ce ta bashi kariya ai. Shi yasa da yawa muke kalubalantar waɗanda suka ci amfanin shari'a. Idan ba shari'ar musulunci ba, da babanka ba auren mamanka yayi ba, yadda bunsuru ke bin akuya, da haka babanka zai bi mamanka. A haife ka ɗan titi, yadda bunsuru bai san uban shi ba, kawai ganin shi yayi, to kai ma fa haka zaka tashi baka san naka uban ba. Amma sai Allah ya kawo mana tsari, wane dan wane dan wane dan wane. Idan za a ɗaura aure, za a ce wane dan wane yana neman auren wance diyar wane, ashe kowa an san inda ya fito. Wannan tsarin da Allah ya tsara mana bai fi alkhairi ba? Yanzu ka duba ko a Najeriya da rayuwar ɓangaren mu musulmi. Jama'a, muna gane wannan? Shi yasa kamar yadda wani mawaƙi yake cewa ne: majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'amali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutuncin ɗiya mace shine gidan nan nata. Daga inda mace ta fito kan titi ta sa rigar ɗan sanda ko rigar soja, yaushe ne na ga wata mace soja, na ce ikon Allah, an ɗan ɗora hula can sama, ce ikon Allah. Akwai inda na wuce wani junction, na ga mace ta sa wando kamar ɗan biri tana ba da hannu, na ce oh, Allah ya mutunta wannan, amma bata karɓi mutuncin Allah ba sai da ta tozarta kanta. Yanzu ga ta bisa titi tana shan rana, tana ce motoci ku yi nan, kuma ku yi nan, a wulakance. To kaji, Allah mun gode maka da ka sa iyayenmu suka haƙura suka zauna a gida. Kuma ko nawa za ta samu, Ba za ta gamsu ba. Ko nawa mijinta yake samu, ba za su gamsu ba, saboda babu ƙana'a. Dama ka haɗa da sana'a ne da ƙana'a, sai ka zauna lafiya. Jama'a, duka ya mana yawa a kai, kuma an kwashe mana yaya. Wani babba daga cikin Yahudawa yake cewa mu dai a wajen mu zamani ya wuce da za mu bari addini ya shugabanci jama'a. Walaƙad madha zamanu alladhi kanat ad-diyanatu fihi hiya al-hakima. Ba za mu taɓa barin addini ya tasiri ba. Duk inda aka ce za a yi addini, sai mun je mun kwaɗe masu so su yi addinin nan, mun kwaɗe su, mun tabbatar sun mutu, shikenan. To kaji, shi yasa da aka tambaye su, to tunda kun kau da shugabanci na addini, me kuka kawo wa mutane? Sai suka ce siyasar demokaradiyya da gurguzu da sauransu. Sai aka ce musu, to wannan siyasar demokaradiyya mecece ita? Sai suka ce ga yadda take: inna siyasata la tattafiqu ma al akhlaqi fi shay'in. Siyasa da halin ƙwarai ba sa haɗuwa. Bai yiwa ce kai dan siyasa ne kuma kai mutumin kirki ne. Ba wai fa ni nake faɗin wannan ba, kar ku ɗora man abin nan, wato ina nakali nake yi. Suka ce siyasa da halin ƙwarai, in kai mutumin kirki ne to kaka shiga. Duk mutumin kirki da ya shiga siyasa sai ya ƙunshi bakin ciki. Duk mutumin kirki da ya je ya shiga cikin siyasa, bakin ciki sai ya kashe shi, saboda abu ne da ba a son yin kirki ciki, ba a son mutunci, kuma ba a son masu mutunci. Don haka suka ce wal hakimul muqayyad bil akhlaq, duk wani shugaban da yake wato yawa kansa turke da halin ƙwarai, in abu haramun ne baya yi, baya yin abubuwa da ya shafi lalacewa, laisa bi siyasiyin bari'in. Wannan ai ba ƙwararren ɗan siyasa ba ne. A ɗan siyasan da zai tura a kashe wane, ya tura a hallaka wane, ya tura a talauta wane, ya tura a yi kaza, to wannan shine ɗan siyasa. Wanda zai kulla ya kulla ya girba wane, ya ci mutuncin wane, wannan shine ɗan siyasa. Da haka suka ce in kai na ƙwarai ne, ba za ka daɗe a kujerarka ba, sai an nemi abin da za a yarfa maka, a faɗa abin da za a faɗa a kanka, a ci mutuncinka. Ba ni na faɗa ba, su suka faɗa. Har ma suka ce labudda li talibil hukumi min al iltija ila al makri war riya'i. Duk wanda yake so ya samu kujera ta mulkin siyasa sai yayi hali biyu. In dai siyasa demokradiyya ne, sai ka iya kulla makirci, sai kuma ka iya riya. Kulla makirci, ka je ka gano aibin abokin takararka, in baka samu ba ka haɗa kai da wata mata a ce gashi an kama shi yana kaza, ko ka haɗa kai da wasu mutane a ƙulla mai dai, ka iya dai makirci yadda za ka ƙulla wa abokin takararka makirci. Dole sai ka koyi wannan. Sannan sai ka koyi riya. Idan damuna ta kama, shekara 4 kaman mutane da yunwa, damuna tana kama sai ka siyo buhun taki 1000, ƙaramar hukumar gabas ku ɗau 100, kuma 'yan yamma ga 100 nan, na ga damuna ta kama na zo in taimake ku. Ƙarya yake yi, ba taimakon ku ya zo ba, ya zo ya sake samun dama ne ya cuce ku. To kaji, wani ma ya je gaisuwa ba dan Allah ba, ya ɗauki mutane a je, ashe kai sannun ku, ashe mutuwa aka yi muku, ai ina jin labari na taho in zo in gaida ku, to sympathize with you saboda abin da ya same ku. Kai, may Almighty Allah forgive his shortcomings. Da can duk bai zo muku ba ta'aziyya, ba ruwan shi da ta'aziyya, ba ruwan shi da mutuwar ku, baya rayuwa cikin ku, yana Abuja kuna ƙauye. Amma tun da yanzu yana neman kujera ya zo ta'aziyya ba dan Allah ba, ya ba da taki ba dan Allah ba, shinkafa ba dan Allah ba, mukamai ba zai ta yi. Suka ce duk wanda yake neman mukami sai ya yi lalacewa irin wannan. Haka suka faɗa a littafinsu. Kaji, da haka suka ce the political has nothing in common with the moral. The ruler who is governed by the moral is not a skilled politician and is therefore unstable on his throne. Ba inda zai je. Ba a san mutanen kirki. Shi yasa ka je ka duba tarihin juyin mulki. Duk wanda ka ga ya fara mulki wata 6 an tuntsurar da shi, a ce wasu 'yan bindiga sun tara wani shugaban ƙasa a Legas sun bindige shi, wata 6 kaɗai ya yi. Wannan ne wata 6n aikin da yawa ƙasar yau ta fi na masu shekara 8 ko masu shekara 10, duk ya fi su albarka. Amma me, tun da ya ɗau ƙasar zai kai ta tudun na tsira, sai a ce wasu yara sun bindige shi, yanzu ma mun kamo su za mu musu hukunci. Can an jima a ce to an gano dai ƙasa da ƙasa an soke hukuncin kisa, yanzu za a yi musu life in prison. Can an jima a ce ma an yafe musu. Kai, an riga an rena kwakwalen al'umma, ko ka ce al'umma ta bar kanta da jahilci, an rena ta. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan abin da kake gani na yaƙe-yaƙe na siyasa da ke tafiya a nan arewacin Najeriya musamman, Yakfi li tadmiri ummatin bi asariha. Abin da yake faruwa na rigimar Fulanin daji da ake samu a matsayin bandit, 'yan ta'addan daji da kuma 'yan sa kai da 'yan kaza, yau an kashe wane, gobe an kashe wane, wannan kadai ya isa ya karar da mu. Kuma an kama hanyar karar da mu. Yana da wahala a wayi gari yamma ta yi ba mu jana'iza ba arewa, yana da wahala. To kaji, mun ma saba da jana'iza, wai dan ka shiga kafafen watsa labarai ka ji an kashe mutum 20, wannan is normal, yana tafiya ne on daily, duk is normal kawai, mun saba. Yau akwai garuruwa sama da gari 100, ya fi garuruwa 100 da aka tada su. Da ɗan adam ne, gari ne a wajen, yanzu ya zama fako, ba gari ba ne. Amma wanda yake shugabanci irin wannan lalataccen shugabancin kuma ya dawo ce ku zaɓe ni zan kawo ƙarshen tsaro. Hai, la ilaha illallah. Ban taɓa ganin maƙaryaci ba a duniya irin ɗan siyasar demokradiyya. Duk duniya ba maƙaryaci irin ɗan siyasar demokradiyya, kuma ba mutumin da babu ƙwayar kunya a idonsa irin ɗan siyasa. Al'umma tana mutuwa da yunwa, tana mutuwa sakamakon rashin tsaro, kuma ka dawo ka ce ta sake zaɓen ka. Yanzu ka gano bakin zaren, shekara 3 nan da ne ko 4 ina so in gano bakin zaren, yanzu na gano, kuna ƙara zaɓata da abin da zan fara kenan, duk abin nan zan kawo ƙarshen shi. Allahu akbar. To ku saki, ai kowa yana gani. To kaji wani littafi can da ake karanta mana can muna yara, wai Jiki Magayi, sunan littafi ne. Tabbas wannan kada ya isa ya watse mu. Wannan yanayi na yaƙe-yaƙe, halin da ya jefa al'umma, ba wai tunanin su dawo da kujerar manzon Allah ba suke yi. A'a, abin da ya damu al'umma, ya za su ci abinci. An kai al'umma halin da ba abin da ke da daraja a wajenta irin abinci. Shi yasa da an ɗan yi wata 2, 3, yunwa ta ɗan buge su, sai a zo da shinkafa, ce ku yi layi, kai zo ka ɗau rabin buhu, ku haska shi ƙil, kai ma zo ka ɗau rabin buhu, shi ma ku haska shi, ina liman ka ɗau naka, shi ma ku haska shi, ladan fa, kai ma zo ka ɗauka. Ce to saboda a gane mu adilai ne, shi yasa muka kira liman da fasto. Yanzu liman ya ɗauka, fasto kai ma zo ka ɗauka. Ya ce raf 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 raf. An jima kuma kun cinye shinkafar, ku ci gaba da yaƙi. Wallahi ni ina mamakin wai me ya samu wannan al'umma. Kuma abin da na fi damuwa da shi, ga masu digirori a cikin mu fa, da digiri da turanci, amma na banza. Ato ko waɗannan matasan da aka taso aka ce za a yi jam'iyyar matasa, a ina aka ƙare? Idan kai kana jam'iyyar matasa, kamar da ake faɗa, ko jam'iyyar matasa ko tafiyar matasa, ya kamata ɗan gwagwarmaya ya sani baya zama ƙarƙashin kowa. Bai yiwuwa kana ɗan gwagwarmaya, matashi ɗan gwagwarmaya, a ce wanda yake mulki in za ka zo gari shi zai kama maka hotel, kila ya baka abinci, ya baka kuɗin mai. Malam, ba ɗan gwagwarmaya ba ne kai, maroƙi ne kai. Ina gwagwarmaya? To ka je ka duba tarihin Alhaji Aminu Kano, ɗan gwagwarmaya na gaske kenan, irin su Sa'adu Zungur, ‘yan gwagwarmaya kenan. Amma kana gwagwarmaya, kana zuwa wajen wanda yake mulki ya kama maka hotel na sati 2 ka kwanta kana shan AC, kuma kana ya ƙasa. Haba malam, ƙwaƙwalwa kana da lafiya? Ta ina za ka ya kai? Ce to yanzu na gama hutawa zan koma gida. Ce to ku ɗan sa mai wani abu na mai. Ce Allahu akbar, to ranka ya daɗe, sai mun da za ka ji mu. Eh. Wai waɗannan su ne ‘yan gwagwarmaya, har suna da bakin zagin malami da cin mutuncinsa. Ba ku shirya ba gwagwarmaya, ba ku shirya ba. Sai an yi haƙuri da yunwa da talauci. Ɗan gwagwarmaya zama ko rigar sawa bai da ita, comrade ɗin ne, comrade ne, amma malam wancan maroƙi ne da sunan kawo sauyi. In ka ji yana za a kawo canji, yana nufin shi zai fita daga talauci, ya daina saya matsatsin kaya, ya riƙa sa masu kyau. Canjin a kan shi ne, ba a kan ku ba. Ba da gaske ake yi ba. Abu na ƙarshe da suka yi mana illa a kai shine at-tadakhulu fi manahij ta'lim. Duk da shi nake so in kawo shishigi a wajen tsarin karantarwar mu na ilimi. Duk makarantun mu, jami'o'i sun karɓe. Ko kafin yaro ya gama digiri, ko da digirin na da alaka da addini, in ba sa'a aka yi ba ya lalace. Me lalacewa? Ba ruwan shi da kishin Islama, ba ruwan shi da harkar musulunci. Da an yi maganar musulunci ma sai ya riƙa ganin kai mutum ne mai zafin addini. Yanzu kwabar da shugaban ƙasar Burkina Faso ya yi, Abu ne da in a zuciya haka yake, kana kyamar shari'ar musulunci, wannan kada ya fidda kai daga musulunci. Kyamar shari'ar Allah kafirci ne. Amma wasu na ganin daidai ma yayi, wai so yake taimaki ƙasarsa a daina zuwa ana koyo shari'a. To idan ba da shari'a ba, duniyan nan za ta tsayu ne? Dan me Allah ya tsaye da wannan duniyan? Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba halicci aljanu da mutane ba su zo nan duniya, ba a fazo duniyan nan dan ai wani abu ba sai bauta Allah. Ya kamata ka san wannan. Sannan tsare-tsaren da ake faɗa na dokoki, dukkan ku nan na san za ku yarda da ni cewa duka Allah ne ya halice mu. Ko cikin mu akwai wanda Bature ya halitta? Akwai wanda shugaban ƙasa ya halitta? Tunda halitta Allah ce mu, duniyan nan duk mun yadda Allah ne ya kafa ta, saman nan mun yadda Allah ne ya kafa ta, iskan nan da ke kaɗawa mun yadda na Allah ne. Ya za a yi a ce Allah ya halitta, wani kuma ya kawo manual ko tsarin da zai tafiyar da halitta? Akwai hankali cikin wannan? Shi yasa Allah ya ce ala ya'lamu man khalaqa. Shin wanda ya halicci mutum ɗan adam bai san dokar da ta dace da shi ba? Tambaya Allah yake yi. Allah bai sani ba ne? A'a, ana kiran wannan su'alu tambihin, tambaya ce amma faɗakar da kai ake, bi ma'ana ka sani Allah da ya halicci mutane shi ya san dokar da ta dace ta tafiyar da su, ba wai wani ya kawo musu doka ba, bai iyawa. Shi yasa babu wata doka da ke iya warware matsalar duniya sai wannan doka ta Alƙur'ani wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya zo duniya da shi. Da haka aka samu wani wanda yake Kirista mai adalci ya ce in akwai wani mutum ɗaya da zai iya haɗa kan duniya ta zauna lafiya, ya ce Annabi Muhammadu ne. In akwai wani littafi da al'umma za su bi shi su zauna lafiya, littafin Annabi Muhammadu ne. To amma sai gashi wannan yana cewa a je a dawo mai da wanda suka je suna karatun shari'a. Sai mutum yana jingina wai mutum ya je Saudiya ya karanto addini wai shine dan ta'adda. Kai ka san Bello Turji a Madina ya karatu? Misali su Shekau can suka karatu. Kai ka san ƙarya kake yi, kana dai faɗa ne don ka ji daɗi. Wallahi, wallahi azim, ba a taɓa ƙyanƙyashe mutum ɗaya a Jami'atul Islamiyya ta Madina ɗan ta'adda ba. Wallahi a koyan ta'addanci a jami'ar musulunci ta Madina. Wanda kuma yake ganin ba haka ba ne, mu da shi, wanda ya ƙarya Allah ya kashe shi. Ka ga yadda za a ƙare. Mutane ne maƙaryata, ana ƙoƙarin a sa wa yaran ku ƙyama addini, kuma addini shine darajar mu, shine mutuncin mu, babu abin da ya kai mana addini. Daga ƙarshe ina maimaita mana kalmar da na faɗa, lokacin mu ya riga ya ja. Musulunci addini yana gaba da kishin ƙasa, don addini ne ya koya mana kishin ƙasa. Manzon mu Annabi Muhammad babu wanda ya kai shi kishin garinsa. Shi yasa lokacin da aka kori Annabi daga Makka da ƙarfin tsiya, yana wajen gari, Annabi ya ce Makka ita ce garin da na fi so a cikin zuciyata. Ya ce wallahi ba don mutane na sun fitar da ni da ƙarfi ba, Annabi ya ce da ban bar garin Makka ba. Saboda Annabi yana son Makka kuma yana kishin Makka. Da Annabi ya koma Madina, sai Annabi ya addu'a ya ce ya Allah, ka sanya mana son garin Madina kamar yadda ka sanya mana son garin Makka. Ka ce Annabi baya son garinsa ne? Da haka duk wanda ya koyi addinin Annabi Muhammad ya fi kowa son ƙasarsa kuma ya fi kowa kishin ƙasarsa. Amma fa shari'ar musulunci, tsarin Ubangiji wanda ya tsara mu rayu a kai ba fashi, shine abin da za mu bi wajen zamantakewar mu, wajen auren mu, wajen kasuwancin mu, wajen tarbiyyar mu da sauran al'amura na rayuwa, don mu zauna lafiya a duniya mu kuma zauna lafiya idan alkiyama ta tsaya. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaykum. Ila salatikum yarhamukumur rahman.